Muhimmancin ruwan aloe vera. Wato aloe vera da kuke ganin ta ba ƙaramar muhimmanci ne da ita ba. Yawancin mata sukan yi ba aloe vera su shafa a jikinta domin yana maganin ƙurajen fuska. Kuma aloe vera ba maganin ƙurajen fuska ba, kowane magunguna yana yin amfani da yawa da su. To mai gida, daga cikin amfanin aloe vera gashi shi ma ya zo zai yi amfani gurin ƙara tsayin bura da kaurinta. Mai gida, idan ka san burarka ba ta da tsayi, ba ta da kauri, to za ka iya amfani da ruwan aloe vera. To mai gida, idan ka samu aloe vera ka, wato kowa san aloe vera tana nan wani ganye ne mai kyau, tafka tafka za ka gan shi. Idan ka ɓalli aloe vera ka, za ka samu wato kwantena mai kyau ka ajiye ta a gaban ka. Za ka samu wuƙa, za ka yanka wannan aloe vera naka guda biyu bayan ka ɓalle shi daga jikin dashensa. Idan ka ɓalla aloe vera, mai gida, za ka yanka tsakiyar shi. Akwai wani ruwa fari tas mai yauƙi a jikin aloe vera. Za ka samu cokali ka kankari tsakiyar wannan yankan da kai. Za ka ga abu mai yauƙi yana fitowa. Za ka kwaɓa shi sosai, ka dama shi, ka ga yana kumfa kamar kuɓewa. Za ka ɗibi wannan ruwan da ke jikin aloe vera, ka samu burarka, ka samu guri kai kaɗai, ka shafe burarka da wannan ruwan aloe vera, ka bar shi na tsawon awa 1 a jikinka ya bushe. Bayan aloe vera ya yi minti kamar 30 ko awa 1 a jikinka ya bushe, za ka je ka yi wankan ka, mai gida. Ka samu wannan aloe vera ka dinga burarka haka ta tsawon mako 2 ko mako 1. Ka ga yacce burarka za ta ƙara tsayi da kauri, za ka kuma ka ga ta yi siɓil-siɓil, ta ƙara lafiya. Mai gida, wannan cikakken haɗi na aloe vera da Hajiya Dr. Zee ta baka ba haɗin wasa ba ne ba. Za ka iya amfani da shi sosai kuma za ka ji daɗin sa. Wato mai gida, idan kuma baka da aloe vera, za ka iya tuntuɓar Hajiya Dr. Zee domin tana da haɗin aloe vera ta na siyarwa mai kyau, ingantacce, wanda idan har kai amfani da shi za ka kuma neman Hajiya Dr. Zee. Domin idan kai amfani da wannan ruwan na aloe vera, za ka ga burarka ta ƙara tsayi da kauri. Mai gida, idan burarka kuma ta ƙara tsayi da kauri, za ka faranta matarka, kai ma za ka yi farin ciki sosai. To mai gida, idan kana da buƙatar ƙarin bayani, za ka iya tuntuɓar Hajiya Dr. Zee taku, wacce kuka fi sani da Zee Harka, a kan lambar wayar ta 081 45 28 95 92. Assalamu alaikum.